Lokacin da muka yi sai baba kasarika, abinda muka ɗauka, idan baba ya shekara 4, to zuwa ƙasar waje magani ga kowa ta ƙare, an gyara mana asibitota ko an samu mana sabbi irin waɗancan. Na kalli asibitin wanda ya mutu a cikinta, ni ban ganta da wani girma ba, ban ganta ta kai wani matsayi wanda za a ce Najeriya ba ta iya gina irinta ba. Amma har yau shugabanninmu a irin can suke jinya. Mu asibitocin da suka bar mana ba su isa su yi jinya a cikinsu ba. Kamar yadda 2020 da 2022 'ya'yanmu kowace suka shekara guda cur zaune gida, jami'o'in Najeriya gaba ɗaya suna rufe, ana yajin aiki, su kuma 'ya'yan shugaban ƙasa suna ƙasashen waje suna karatu inda ake biyan kuɗi wanda talaka baya iyawa. Ina fatar gwamnatin shugaba Tinubu, duk da yake shi ga zahiri mutum ne mai wanda Allah ya bashi lafiya, ban cika jin ya je duba lafiya yadda Baba Buhari yake ba, amma ina fatan ya lura da wannan gaba, ya yi ƙoƙari kafin ƙarshen mulkin sai magance wannan matsala. Me aka yi asibitin da za a jinya ga ƙasa mai daraja mai arziki irin Najeriya? Baba Buhari lokacinsa ya yi kuma ya koma ga Ubangijinsa. Me za mu rinka tuna shi da shi? A shekarar da ya sauka mulki, a watan Mai 2023, gadda zai sauka mulki, na yi wata huɗuba a masallacin Abu Huraira, wadda a cikinta na zayyana abubuwan da a tunanina za a riƙa tuna Baba Buhari da su, bos masu kyau da wanda ba su da kyau. Kuma na ba da ma'aunai guda biyu na yadda za a auna gwamnatinsa a ga ta ci nasara ko bata ci nasara ba. Na farko, a kwatanta shi da gwamnatin da ta gabace shi, ita ce gwamnatin Jonathan, ta fuskar ci gaba, ta fuskar tsaro, ta fuskar ilimi, kiwon lafiya, hanyoyi, jin daɗi da walwalar jama'a, talauci da arziki. Na biyu, a kwatanta shi da furucin da ya yi alƙawurra kafin ya riƙe mulki, nawa ya cika a cikinsu. A yau ba zan koma na maganganun ba, saboda Baba Buhari ya riga ya koma ga Allah kuma ya fuskanci ayyukansa, amma dai.